Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunai da suke cikin wannan gidaje masu albarka. Insha Allah to yau kuma mun zo muku da yadda ake haɗa zoben rauhani, gashi kamar yadda kuka gan shi. Da farko insha Allah mutum in zai haɗa zoben rauhani, in Allah yadda ana samun baƙin algarib. Idan aka samu baƙin algarib, ana samun garin baƙar habbatus sauda, ana samun kan Musa sai a ƙone. Bayan an samu kan musan nan an ƙone shi, to insha Allah daga nan ana samun wani turare da ake ce mishi nurul jinnu. To idan mutum ya samu wannan zai ɗan ɗiga a cikin waɗannan garukan. Idan ya zuba su a cikin waɗannan garukan, insha Allah zai fasa kwakwa guda ɗaya, sai ya ɗan ɗebi garin kaɗan, sai ya zuba waɗannan tsofaffin kuɗaɗe da kuke ganin su. Amma wannan zoben rauhani zobe ne fa gaskiya na kiran rauhani ko mu'amala da shi, da kuma kiran rauhani ya taya ka sauran hulɗoɗi na makaranta, da kuma kiran rauhani ya kawo maka kuɗi a duk inda kake so ya je ya samo ma. Sai dai kuma kuɗin ne inda yake samuwar, to wallahu a'lamu. Amma dai lalle in dai ka bi wannan tsari kuma kai wannan aiki, insha Allah za ka mallaki rauhani, kuma rauhanin mai kawo kuɗi. To idan ka iba wannan ka fasa wannan ruwan kwakwar, insha Allah za ka sa wa'annan kuɗaɗe sai ka je ka yi wanka da shi. Bayan ka je ka yi wanka da shi, za ka samu waɗannan ciyawar da ake ce mata tsuke gwale, wasu kuma suna ce mata rufe arzikinki ki buɗe arzikinki, wacce da ka taɓa ta za ga ta rufe arzikinta, da ka kuma taɓa ta za ga ta buɗe arzikinta. To idan mutum ya samu wannan ciyawar, ana samun shi ma gashi wannan ciyawar da na kawo muku shi, wasu suna ce mishi babba juji, wasu kuma suna ce mishi baje arzikinka, wasu kuma suna ce mishi taskar arziki, wasu kuma suna ce mishi ɗan uwan gura guddi. To idan aka samo su ana haɗa shi da wannan ciyawa, sai a samu shi wannan turaren na Ferus. Idan mutum ya same shi zai haɗa. Idan ya haɗa, to idan zai yi aikin da yawa ne, to ana kamar aikin ya kai 10, ana samun raguna guda uku. Mutum in zai yanka zai kira, in annasu ne to zai kira sunan wanda zai ma da nashi da na mahaifiyar shi, in kuma shine zai ma kanshi to zai kira sunan mahaifiyar shi. To idan yayi wannan shikenan zai sa jinin a jikin waɗannan ciyawoyi, dama ana samun su da yawa, sai mutum ya daka daka na hayaƙi. Idan mutum ya daka su dakan hayaƙi, to shikenan zai ɗan rairaye su waɗannan zobuka da kuka gansu, mutum zai zuba su cikin wancan garin. Idan ya zuba su cikin wancan garin, zai zana sunan wanda zai ma aikin, sunan shi da na mahaifin shi da na mahaifiyar shi. Idan ya gama, shi ma kuluhi ilayya ce ake yin lazumin ta kafa 111. Shi wannan nama ragon ana sadaka da shi ne. To bayan mutum kuma ya gama wannan turaren, zai shashafa ma zobuka. To insha Allahu duk wanda ka ba mu wannan zoben da ya sa a hannun shi yana juyawa, in wannan karfen ya zo, to insha ya zo tsakiyar hannun shi, insha Allahu nan take su wannan hadiman suke bayyana. Amma duk lokacin da idan mutum zai zo zai lazumin wannan kuluhi ilayya annahu istama'a nafarun minar jinni, to insha Allah zai zuba waɗannan hayakan yana hayaki da su. Ana yin hayaki, ana yin lazumin ta ne kafa 111. To idan mutum ya zo ya gama ƙarshen na 11, zai yi wannan huɗubar Allahumma bi haqqi arshi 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 kazar shi azar shi kai kamar shi madatu shi na mushin ajibi ya suwa suwa anta kanna suwa fa'alu. Sai ka ce Allah na tura wannan hadimi ko na ɗaura ma wani aure da wannan zobe bi haƙiƙa ɗan wance wani ɗan wance, kuma da sharaɗin ba zai yi mu'amala da ku ya ba ku turare ko ya ba ku wani abu na yanka na jini ko ya ba ku wani abu da kuke so na farin tufa ko jan tufa ko baƙin tufa ba, domin duk sharaɗin da kuke nema gashi nan an ba ku ciyawa arziki 1000, sannan an ba ku jinin wannan rago kun sha, sannan an ba ku wannan turare, an kuma ba ku kuɗi gashi nan, an ba ku ruwan kwakwa, an ba ku wannan babba juji da kuke so, wanda kusan shine ɗakin da kuke kwana kuke zama. To insha Allah saboda haka sharaɗin mu da ku ba yanka ba turare ba zobe, duk hulɗar da yake nema kuma da aikin da yake so ku yi mishi za ku yi mishi. To bi haƙi ka fe a yin sabar bi haƙi a hayan shirahiyan a duniyan asuba wutun ala shirya wannan la kasamin lauta alamun azim alwahan alwahan al'ajala al'ajala asata asata barakallahu fikum wa alaikum. Shikenan ana yin wannan huɗuba 12 ne insha Allah sai ka bashi. To shi ma kuma in zai sa zoben yana sa shi da 12 dare ne insha Allah. In ya sa zai buɗe hannun shi sai ya tasa kai da shi. To insha Allah yana tasa kai da shi nan taken Allah da shi wannan hadimi rauhani yake zuwa. Kuma idan ya zo duk mu'amalar da za su yi insha Allah za su yi mu'amala, kuma daga nan insha Allah shikenan ya ci gaba da mu'amala da wannan rauhani. Wannan hanya ce ta zoben rauhani kamar yadda mutane suke ta yawan kira akan yaya ake koya ake yin ta. Insha Allah gashi nan mun yi kuma mun kawo muku shi kamar yadda muka yi insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.